Da ya dawo, me muka samu? Aka ce ɗa namiji. Sai ce a bashi yaron. Ya karɓi wannan jariri ya koma da shi Ka'aba, ya yi ɗawafi da shi. Domin ɗawafi jahiliya suna yi kafin zuwan addinin Musulunci. Kuma Musulunci, jahiliya ta ratso addini ne da yawa tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam. Da ya yi ɗawafi da shi, sai Ƙuraishawa suka ce, "Me ka sa ma yaron ka suna?" Sai ya ce, "Na sa masa Muhammadu." Suka ce, "Ya za ka sa ma yaron ka sunan da baya cikin kakanninsa? Ka samo wani suna cikin kakanninsa ka bashi mana." Sai ya ce, "A arju an ya kuna Mahmudan." Ya dawo da shi gida. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mamarsa take da ciki, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah na cewa, "Ana du'a'u walidi Ibrahim, ana bushra Isa, ana ru'yatu ummi." Yace ni addu'an mahaifina ne Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim na cewa, "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim wa ayatika. Qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'diya ismuhu Ahmad." To saboda haka kaga manzo Allah ce ni bushara abu uku ne. Sai mafarkin mamana, mahaifiyarsa na Amina, ta yi mafarkin wani haske ya fita daga jikinta yana tafiya har sai da ta ga gidajen ƙasar Sham. Kaga abu uku kenan. To da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita mamarsa tana da
Huwa la ilaha illallah, huwa la ilaha illallah.
Huwa la ilaha illallah.
Ina nan fa daga nan fa.
Ilaha illallah.
Huwa la ilaha illallah, huwa la.
Mamarsa kuma ta yi mafarkin haske ya fita daga jikinta har ta ga katangun, ta ga Sham. To shi kenan, kaga manzo Allah abu uku kenan. Da aka haife shi, baban ya sa mashi Muhammadu. Ita kuma da take da cikinsa, an gaya mata a mafarki, in ki haifi ɗanki ki sa masa suna Muhammadu. Saboda haka duk wanda ya zo duniya, sunan da Allah ya rubuta masa a Lauhul Mahfuz sunansa kenan, ba zai canza ba. In ka ga babanka ya sa maka Dawud, sunanka Dawud. In ya sa maka Abubakar, sunanka Abubakar. Shi Allah ya rubuta, domin Allah ya riga ya rubuta komi da zai faru, kamar yadda muka yi bayani, kullu yawmin huwa fi sha'anin, shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha. Manzo Allah da ya aka haife shi, da ya tashi ya tasa ya kai wani wuri shekara 2, 3, ko shekara 1, 1 da rabi, 2, sai ya zama daidai lokacin mataikun ƙauye suna shigowa Madina neman yaran da za su shayar. Da suka shigo Madina, da suka shigo Makka suna neman yaran da za su shayar. Da suka shigo Makka suna neman yara, sun zo tare da mata da yawa. Akwai a cikinsu Halimatu Sa'adiyya. Ita wannan Halimatu Sa'adiyya ita ce ta raini manzon Allah. Da suka zo Makka suna yawo gida-gida suna neman yaran da za su shayar. Duk matan da ta zo gidan su ma'aiki aka ce akwai jariri, akwai yaro a nan, in ta je aka bata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ita aka ce baban shi ya rasu, kuma mamansa ne kawai, kuma baban shi kakansa ba mai kuɗi ba ne, sai ta wuce, ba za ta karɓi manzo Allah ba. Haka suka yi ta yi har ita mana na Halima ta zo aka bata manzo Allah, ta ƙi karɓa, ta ci gaba da yawo. To su mutanen Makka, in mace talaka ne, ba sa ba da ɗansu, sai su ce in ka ba da ɗanka gidan wahala, to duk abin da ya same shi kai kaso. Sai su ce duk abin da ya samu yaron ka kai kaso, amma in ka ɗauki ɗanka ka ba mai wadata, zai dawo bulbul. To saboda haka sai ya zama da manzon Allah duk matan da suka zo neman raino, in an ba su annabi ba sa ɗauka. Ita ma na Halima an ba ta annabi ta ki ɗauka.
Shine Imamul Busiri.